أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a ranar yau, 10 ga watan Ramadan, hijira 1441. Muna cikin Suratul Baƙara. A jiya an karanta aya ta 38, amma ba mu kai ga fassara wannan ayar ba. Don haka a yau za mu tashi daga kan wannan aya ta 38. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa da dace wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muka fahimta a cikin wa'annan ayoyin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Qulna ihbitu," sai muka ce, ku sauko, minha, diga gare ta, ita aljannar kenan, jami'an, gaba ɗayanku, diga waɗanda suka yi saɓon da waɗanda suka taimaka wurin wannan saɓon Allah gaba ɗaya, Allah ya ce su tattaro su sauko ƙasa. Fa imma ya'tiyannakum, idan har wato hudan shirya, ya'tiyannakum, ya zo muku, minni, daga gare ni, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shirya ta, inji Allah Maɗaukakin Sarki, fala khawfun alaihim, to babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, sa'an nan kuma su ɗin ba sa baƙin ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake nanata qulna ihbitu. Can Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Nan kuma Allah ya ce, qulna ihbitu minha jami'a. Malamai suka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya nanata maganan saukan ne saboda ya ƙarfa magana ta farko, kaman ku sauko, ku sauko dai. Waɗansu malamai suka ce, wato sauka ta farko da Allah ya ce, "Qulna ihbitu minha jami'a," wato fa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, diga sama ta bakwai, diga aljanna har zuwa sama ta ɗaya, saman duniyan nan. Da Allah ya ce, "Qulna ihbitu minha jami'an," wato ku ƙarasa saukowa diga sama ta ɗayan, ku sake saukowa zuwa ƙasa. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta Annabi Adam da Nana Hawwa'u da Iblis da sauransu gaba ɗaya suka sauko ƙasa. Malamai suka ba da bayanin cewa Annabi Adam ya sauko ne a ƙasar Indiya, ita Nana Hawwa'u ta sauko a ƙasar Jidda da sauran waɗannan bayanan, wallahu a'lamu bi haƙiƙatiha. Allah shi kaɗai ya san gaskiyan inda suka sauko, amma dai abun sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko da su ƙasa sabida abin da suka aikata na kuskure, na abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su. Sai Allah ya ce, "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan," wato ko zurriyar Annabi Adamu, wanda kamar faɗi ne Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa, wanda ni na halicce shi da hannuna, ni na halicci wannan baban naku da hannayena, sa'an nan kuma na sa mala'iku suka masa sujada, sa'an nan kuma na sanya shi a cikin gidan aljanna, na sake fitar da shi bisa ga wani al'amari wanda yake muƙaddari daga Allah. Wannan ya ishe ku alfahari Da kuma wato godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki irin ni'imar da na ma babanku. Don haka ya dace da ashe ku ɗin kun yi koyi da baban naku wurin gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da kuma tsayuwa da haƙoƙin Allah. Don haka fa in ma ya'tiyannakum minni huda, bayan saukowarku Allah Maɗaukakin Sarki ke zai turo huda, shiriya. Shiriyar nan waɗansu malamai suka ce annabawan da Allah zai aiko da kuma littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki zai saukar. Waɗansu suka ce annabawa ne kawai, waɗansu suka ce littattafai, amma dukkansu abubuwa ne guda biyu waɗanda suke tafiya da juna. Da littattafan Allah da manzannin Allah gaba ɗaya Allah yakan aiko su ne saboda su zo su fahimtar da mutanen duniya addinin Allah Maɗaukakin Sarki. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labarin maganar da ya gaya wa Annabi Adam, amma maganar tana nufi ne akan zurriyar Annabi Adam ake magana da su, don su ne shiryar za ta zo musu, saboda shi Annabi Adam a zamaninsa ai shi ne annabin zamaninsa, annabi ne akan ƴaƴansa har zuwa jikokinsa, ko ba haka ba? To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, wato lalle za mu zo a duniyan nan za mu kasance ɓangarori guda biyu. Amma ɓangare na farko su ne faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta wanda zan aiko na annabawan da zan turo da kuma littattafan da zan saukar, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a game da su, babu tsoro a kansu. Ba za a jin musu tsoron abin da ake jin ma waɗanda ba su yi imani ba tsoro. Shi wanda yake bin dokokin Allah bai da fargaba, bai da tsoro game da komawa gidan aljanna, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana matuƙar ka aikata abin da Allah yake so, Allah kuma ya ɗau maka alƙawari za ka sake komawa ka shiga gidan aljanna nan da aka fitar da Annabi Adam. Wala hum yahzanun, sa'annan kuma babu baƙin ciki a tare da su game da abin nan wato da suka bari a bayansu, ko na dukiya ko na zurriya da makamantansu, babu baƙin ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari zai kiyaye musu zurriyarsu, kamar yadda Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Wa'anda suka yi imani sa'annan zurriyarsu suka bi su akan wannan imanin, alhaqna bihim zurriyatahum, za mu riskar da su zurriyarsu. Idan kai kana tsoron Allah, ka gina ƴaƴanka da iyalanka akan tsoron Allah, to babu baƙin ciki don ka tafi ka bar su a duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce ɓangare na biyu su ne waɗanda idan aka zo da wannan shiryar ba za su kalle ta ba, sa'annan kuma ba za su karɓe ta ba. Allah ya ce to su kan wallazina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, su ɗin suna madawwama a cikin wannan wutar. Allah ya tsare mu. Wato wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta da a cikin zukatansu ba su yadda da wannan ba, shine kafircin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, don kafirci mazauninsa a cikin zuciya. Wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu da harshen su, suka ce wa'annan in ba annabawan Allah ba, ko wa'annan in ba ayoyi ne na Allah ba, ba su yadda da su ba. To shikenan sun ƙaryata da harshen su, sun haɗa laifuka guda biyu manya-manya. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce ba su da wata sakayya sai su zamanto kamar yadda aboki zai lizimci abokinsa, hakanan su kuma za su lizimci wuta, wuta ta lizimce su. Sai Allah ya ce hum fiha khalidun, sa'annan su ɗin madawwama ne a cikin wannan wutar har abada. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ila, uzkuru ni'mati, ku tuna da ni'imata, Allati an'amtu alaikum, wanda na ni'imta a kanku. Wa aufu bi ahdi, sai ku shikita alƙawarina. Ufi bi ahdikum, ni kuma zan shikita alƙawarinku. Wato wa aufu bi ahdi, ku shikita alƙawarina, ufi bi ahdikum, ni kuma sai na shikita alƙawarinku. Wa iyaya farhabun, sa'annan kuma ku ji tsorona ni kaɗai, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Da Allah Maɗaukakin Sarki ce ya bani Isra'ila, yanzu an bar kiran da aka ma mutane gaba ɗaya da Allah shi ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Yanzu ba da su ba, an koma kuma ana magana akan bani Isra'ila, sabida kasancewar su bani Isra'ila suna da fifiko a wannan zamanin akan sauran mutanen duniya gaba ɗaya, sama da wato yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita sauran mutanen duniya. Saboda bai su Allah Maɗaukakin Sarki kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da masaniya game da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sauran al'ummomin duniya ba su da wannan masaniyar. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da masaniyar cewa Allah yana aiko annabawa daga lokaci zuwa lokaci, amma sauran al'ummomin duniya su ba su san haka ba, ko ba haka ba? Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da a sauko da Alkur'ani, su suna da littattafan da annabawan suka kawo musu daga Allah Maɗaukakin Sarki, amma sauran al'ummomi ba su da wannan. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fuskantar da kira zuwa gare su, su bani Isra'ila, kira ta musamman. A nan idan muka duba, sai Allah ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘'ya'yan Isra'il. Shi Isra'il, Annabi Yaqub shine ake nufi da Isra'il. Yana da sunaye guda biyu waɗanda Alƙur'ani ya zo da su dukkan su biyu. A wani gun sunansa Yaqub, a wani gun sunansa Isra'il. Allah Maɗaukakin Sarki ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘'ya'yan Isra'ilu. Wato faɗin Isra'il, Annabi Yaqub alaihi salam, shi Isra'ilu yana nufin da Ibraniyan shi wai bawan Allah, kaman ashe Abdullahi ko kuma Safwatullahi, zaɓaɓɓen Allah. To shi Annabi Yaqub ɗa ne yake ga Annabi Ishaq alaihi salam. Shi Annabi Ishaq kuma ɗa ne yake ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To kun ga nan Annabi Yaqub alaihi salam, babansa annabin Allah ne, manzon Allah ne. Kakansa annabin Allah ne, manzon Allah ne, ko ba haka ba? Kun ga ba kowa yake samun irin wannan daraja da martaba ba. To su wa'annan bani Isra'ila, su wa'anda suka kasa kansu a yau Yahudu da Nasara, su gaba ɗayansu daga zurriyar Annabi Yaqub alaihi salam ne. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su da suna na girmamawa, na mutuntawa, na karramawa, ya bani Isra'ila. Wato a wani gun Allah Maɗaukakin Sarki yana kiransu ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, wato ya ku masu ilimi, ko ba haka ba? Abinda Allah yake nufi ya ahlal kitabi, ya ku ma'abuta littafi masu ilimi, ba jahilai ba. Ya ayyuhallazina utul kitaba, ya ku taron waɗanda aka ba su littafi, ko kuna da littafi, kuna da ilimi, kuna da addini. Duk wa'annan sunayen Allah Maɗaukakin Sarki yana kiransu da wa'annan sunayen don su san Allah Maɗaukakin Sarki yana mutunta su, yana karrama su, yana girmama su. Amma a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jingina musu gaba ɗaya, ya musu iri wannan kirarin, ya yabe su, suka ƙi, waɗanda suka ƙi imani daga cikin, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da su. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su al-maghdubi alaihim, waɗanda aka yi fushi da su, saboda suna da ilimi, suna da masaniya. To shine Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ilu, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqub alaihi salam, ku yi koyi mana da babanku da kakanku da kakan kakanku, dukkansu annabawa ne na Allah Maɗaukakin Sarki, ku yi koyi da su mana. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imar da ni'imata wanda ni'imta a kanku, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Ya musu wata ni'ima ta musamman. A nan ana magana da Yahudawan da suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda suke Madina, sabida da bala'o'i suka faɗa wa bani Isra'ila a ƙasarsu, suka warwatsu, To dangin Annabi Harun alaihi salam sai suka tattaro suka dawo Madina gaba ɗaya suka zauna, da zimmar cewa suna da masaniyar cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai fitar da wani annabi, wanda wannan annabin bisa ga dukkan siffofi ya bayyana cewa shi zai zauna Madina ne. To sun zata a Madinan kuma za a haife shi. Suka zo suka yaɗa zango a Madina da zimmar cewa wannan annabin zai fito a cikin zuriyarsu. To bayan mutuwar wa'anda suka zo suka zauna a wannan gurin, ‘ya'yansu ma suka mutu, jikokinsu, har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya tarar da jikokin jikokin wa'annan da suka zo suka zauna Madina. To sai Allah Maɗaukakin Sarki yana musu magana akan ni'imar da ya ma iyayensu da kakanninsu, saboda dukkansu jinsi ne, ƙabila guda ɗaya, mutane ne waɗanda suke akan addini guda ɗaya, waɗanda suke da littafi bai ɗaya. Da haka maganar da ake wa wa'ancan iyayensu da kakanninsu magana ce a kansu, maganar da ake da su magana ne akan iyayensu da kakanninsu. An gane ko? To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum." Ku tuna da ni'imar da na muku, da zimmar idan suka tuna da wannan ni'imar za su yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. To tunawa da ni'ima, wato shi yasa malamai suka ce mutane da yawa suna bautawa ni'ima, amma waɗanda suke bautawa wanda yake mamallakin wannan ni'imar ba su da yawa. Mafi yawan mutane suna la'akari da ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kaɗai, ba sa la'akari da Allah wanda ya yi wannan ni'imar. Kamar yanzu yadda muke a nan, ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana na ɗumbin arziki a ƙasan nan da wadata da kuma iri damuna mai albarka da ƙasa wanda take mai albarka, ana tatso mai, ana samun magudan kuɗaɗe, wannan ni'imar kaɗai ake kallo. Ba a kallon wanda ya bamu wannan abun da abin da ya kamata mu masa na godiya. Shi yasa a Bani Isra'ila sai Allah Maɗaukakin Sarki shi: "Ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati", ku tuna da ni'imata. Amma a game da magana da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Fadhkuruni azkurkum." Allah ya yi nuni a gare mu da cewa mu tuna da Allah, ba wai da ni'imar da yi ba, a'a, mu tuna da Allah, shi Allah Maɗaukakin Sarki wanda ke shine mai ni'ima, ba ma wai mu tuna da ni'imar ba. To tsakanin wanda yake tuni da ni'ima da wanda yake tuni da wanda yake mai ni'ima, kun ga akwai bambanci mai nisan gaske a tsakaninsu. Wane ne ya fi daraja? Wanda yake tunawa da Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bada ni'ima. Ita wannan ni'imar za ta kai zuwa gare ka ne idan ko ɗau'an ko karhan, ko ni'imar tana so ko ba ta so, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta ka da wannan ni'imar za ta zo. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki shi: "Ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum." Ni'imar da ni'imta ku. Ita wannan ni'imar malamai suka ce ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Suratul Ma'ida: "Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin." Ya ku Bani Isra'ila, ya ku mutane na, Annabi Musa yake gaya wa mutanensa, yace: "Ya ku mutane na, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah akan ku, idh ja'ala fikum anbiya'a, a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya daga cikin ku akwai annabawa, wa ja'alakum mulukan, ya sanya daga cikin ku akwai sarakuna waɗanda suke sarautar su ta ɗara sauran sarakuna gaba ɗaya." Yanzu misali kamar Annabi Sulaiman alayhi salam yana daga cikin Bani Isra'ila, wanda mulkinsa shi Annabi Sulaiman ya mulki duniya daga mahudar rana har mafaɗanta, gabas da yamma, kudu da arewa, ya mulki duniya, ya mulki iska, ya mulki aljani, ya mulki tsuntsaye, ya mulki duk abin da yana magana da tsuntsaye, yana jin maganan duwatsu, yana jin maganan abubuwa da yawa. Wani basarake ne yake da irin wannan faɗin mulki? To wannan Annabi Suleiman alayhi salam yana daga cikin Bani Isra'ila. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya annabawa masu ɗumbin yawa a cikin Bani Isra'ila, ta yanda babu wata ƙabilar da ta samu yawan annabawan nan sai su Bani Isra'ila. Shine Annabi Musa alayhi salam yake tunatar da su wannan ni'imar, yace: "Uzkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya", ta yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya annabawa masu ɗumbin yawa a cikin ku, Wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku sarakuna. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku irin ni'imar da bai ba ahadan, wani mutum ɗaya ba, min al'alamina, a cikin wato duniyar ku na Bani Isra'ila a zamanin ku. A zamanin su babu wani wanda ya samu irin kyautar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna was salwa. Akwai lokacin da suka shiga ɗimuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wato wani girgije, gajimare ya zo yana tafiya da su. A duk inda suke tafiya wannan gajimare yana musu inuwa, saboda kada rana ya buge su. Wa anzalna alaihimul manna was salwa, muka saukar musu da almanna da salwa, abin shine daga aljanna, wanda babu wata al'umma da ta taɓa samun abinci daga aljanna sai Bani Isra'ila. Su Allah Maɗaukakin Sarki ya musu abinci su daga sama ake kawowa, ba tare da sai sun sha wahala ba. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya musu da waɗansu ni'imomi waɗanda sun fi ƙarfin a jero su a wannan majalisi, suna nan a cikin littattafai, ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. To shine Allah yake tuni wa Yahudawan da suke Madina da irin ni'imar da aka ma iyayensu da kakanninsu. Don haka sai su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bi dokokin Allah. Allah ce, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, wato wa aufu bi ahdi, sa'an nan kuma ku shikita alƙawarina. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukan musu alƙawari. Idan suka yi shikita masa alƙawari, wato akwai alƙawari tsakaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce za ku yi abu kaza, suka ce za su yi. Kun ɗau alƙawari, suka ce mun ɗau alƙawari. Allah ya ce to idan kuka yi, ni kuma na ɗaukan muku alƙawari zan muku sakayya kaza da kaza. Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fabi'sa ma yashtarun. Allah ya tsare mu. Allah ya ce ka tuna a lokacin da akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi alƙawari daga waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara. Alƙawarin shine latubayyinunnahu linnasi, za su bayyana wannan littafin, su fassara shi, su yi bayaninsa dalla-dalla ga mutane. Wala taktumunahu, ba za su ɓoye wani abu na wannan littafin ba, za su fassara gwargwadon abin da Allah ya sanar da su gaba ɗaya za su sanar da mutane. Fanabadhuhu wara'a zuhurihim, amma sai suka jefar da wannan littafin a bayan bayansu, suka yi watsi da shi, kamar dai yadda muka yi watsi da Alƙur'ani a yau. Suka jefar da littafinsu a bayan bayansu. Washtaraw bihi samanan qalila, suka mai da wannan littafin suka ba da shi, suka karɓi wato abun more rayuwar duniya. Fa bi'sa ma yashtarun, Allah Maɗaukakin Sarki ce tir da abin da suka karɓa, tunda tir da abin da suka yi ciniki da shi aka ba su suka bayar da littafin Allah. To wannan yana daga cikin alƙawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. A wata ayar Allah ya ce wa laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, haƙiƙa mun karɓi manya-manyan alƙawura na Bani Isra'ila. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, muka aiko daga cikinsu 12 naqiba, wato zaɓaɓɓun mutane guda 12. Wa qala Allahu inni ma'akum, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu ni ina tare da ku. Ma'iyya wanda yake na taimako da kuma kulawa da kuma ɗaukaka, Allah yana tare da su. Bayan ma'iyya wanda take ta umuma, wanda take Allah yana tare da kowa da kowa, mumini da kafiri, manya da ƙanana, kowannen mu Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da shi wurin iliminsa, ya san abin da yake aikatawa, ko ba haka ba? Amma su ma'iyya ta khassa wanda take ta taimako na Allah Maɗaukakin Sarki akan al'amuransu. Allah ya ce inni ma'akum la in aqamtumus salata, matuƙar kuka tsaye da sallah, wa ataitumuz zakata, matuƙar kuka rinƙa ba da zakka, wa amantum bi rusuli, matuƙar kuka yi imani da manzannina. Ba a ce su yi imani da Annabi Musa kaɗai ko Annabi Isa kaɗai ko kuma a su ƙaryata wani manzo a cikin manzannin Allah. Shi yasa Allah ce wa amantum bi rusuli, matuƙar kuka yi imani da manzannina. Mahallu shahidi a nan shine wato wa amantum bi rusuli, amma sai gashi kuma su Bani Isra'ila sun ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sun cikita alƙawarin su? Ba su cikita alƙawarin da suka ma Allah ba.
Dan Allah ya ce dama wa amantum bi rusuli, idan suka yi imani da Allah, Allah maɗaukakin sarki yana tare da su, zai ba su taimakon duk abin da suka nema. To yanzu sun warware wannan alkawari. To shi yasa Allah ya ce wa aufu bi ahdi, ku shikita alkawarin da kuka ɗauka min, ufi bi ahdikum, ni kuma sai na shikita muku alkawarin ku, na taimaka muku, ba ku nasara, sa'an nan kuma na muku kyakkyawan sakamako a duniya da lahira. Wa iyaya farhabun, sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ce a gare ni kaɗai wato za ku ji tsoro, wato ni kaɗai za ku ji tsoro, kada ku ji tsoron kowa. Malamai suka ce da wannan ya nuna cewa a ɓangaren ibadar Allah da bautan Allah da faɗin gaskiya saboda Allah, kada ka ji tsoron wani basarake, kada ka ji tsoron wani mai kuɗi saboda abin da yake baka. A'a, shi mai gidanka ne, a'a, ɗan gidanka ne, wane ne ɗinka, ba ruwanka da su a ɓangaren ibadar Allah. Saboda me? A nan duniya kuka haɗu, a nan duniya za ku rabu, ko ba haka ba? Da zaran duk yadda yake taimaka maka, duk yadda yake son ka, da zaran an she ranka ya fita, to shi zai fara yin maza maza a kirawa mutane a zo a tattara ka aje a binne ka. Ina soyayyar take? Ya rabu da ita. Amma idan ka kama Allah Maɗaukakin sarki, ka nemi soyayyar Allah, kana son Allah, Allah ya so ka, to shi Allah Maɗaukakin sarki kana da rai yana tare da kai, bayan ranka kana cikin kabari yana tare da kai, ranar tashi alkiyama yana tare da kai, ba zai ƙyale ka ba har sai ya ga ka shiga aljanna. Da haka ina amfanin kama wani da yin ma wani da'a da biyayya a daidai inda za a saba wa Allah Maɗaukakin sarki? Shi yasa annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Babu da'a ga halitta a duk inda za a saba wa mahalicci. Allah ya ce Allah da manzonsa shi ya fi cancanta ku nemi yardansu, su nemi yardansu in kanu mu'mini, in dai wa'annan in sun kasance mu'minai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka Allah ya ce wa iyaya farhabun, a gare ni ne kadai za ku ji tsoro, kada ku ji tsoron kowa. Wannan ita ce siffa ta wa'anda suke bayan Allah na ƙurai. Wala ya khafuna laumata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi ya zarge su, in dai akan ɗa'ar Allah ne da manzan Allah. To idan duniya gaba ɗaya za a haɗu a zarge su, wallahi ba sa damuwa, ba za su kula kowa ba, saboda me? Sun san sun nemi yardan Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙarfin imani. Sai Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Allah ya ce wa aminu, sa'annan kuma ku yi imani bima anzaltu, da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake wannan abin da na saukar din yana mai gaskata abin da ke tare da ku. Wala takunu awwala kafirin bihi, wala takunu, kada ku kasance awwala kafirin bihi, farkon wa'anda za su kafirta da shi. Wala tashtaru bi ayati, kada ku sayi bi ayati, da ayoyina, ku ba da ayoyina ku sayi thamanan qalilan, abin da yake abun more rayuwar duniya, qalilan, ɗan ƙanƙani. Wa iyaya fattaqun, sa'annan kuma ku ji tsoro na ne kaɗai, attaqwa, ku kasance masu taqwa a gare ni ni kaɗai, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Da attaqwa da arrahabu gaba ɗaya tsoro ne. Za mu yi bayanin bambancin su nan gaba kaɗan insha Allah. Sai Allah ya ce wa aminu bima anzaltu. Menene Allah Maɗaukakin sarki ya saukar? Alqur'ani. Yana kiran Yahudawa da Nasara, bi ma'ana Bani Isra'ila, Ahlul kitabi gaba ɗaya, su tattaru su zo su yi imani da alƙur'anin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Shi wannan alƙur'anin kuma ba wai wani sabon abu bane, ba wai wani abin da ba su taɓa ji ko ba su taɓa gani bane. A'a, musaddiqan lima ma'akum, ya yi ittifaƙi, ya yi muwafaƙa, ya zo daidai, yana gaskata abin da ke tare da su na littafin Attaura da littafin Linjila. Abin da ke cikin littafin Attaura na umarni da hani gaba ɗaya akwai shi a cikin Alkur'ani. Abin da ke cikin littafin Linjila na umarni da hani gaba ɗaya akwai shi a cikin Alkur'ani.
Siffofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan Attaura da Injila gaba ɗaya, akwai siffofin a cikin Alkur'ani. Kai, bal daga cikin siffofin Annabi ma zai zo da Alkur'ani, littafi wanda yake ya ɗara sauran littattafai gaba ɗaya. To gashi Annabi ya zo da shi ɗin. To menene dalilin ƙaryata Alkur'ani? Menene dalilin ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu hujja, babu dalili. Don haka a wannan lokacin sun kasance an kada su akan hujjoji da dalilai. Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum. Da an samu Alkur'ani yana karo da littafin Attaura ko yana karo da littafin Linjila, sai suka karyata Alkur'ani, kun ga suna da dalili su ce wannan ba abin da suka sani ba a cikin littattafansu, amma ba a samu hakan ba. Wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku kasance farkon wa'anda suka kafirta da shi. Shi bihi din, wa'insu malamai suka ce ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'in suka ce ana nufin Alkur'ani, an gane ko? Wa'in suka ce ana nufin littafin Attaura. To duk dai wato shi bihi yana komawa zuwa ga duk ɓangaren da ka ɗauko na wa'annan ɓangarorin. Shi yasa ba za a dan an ce wa'insu malamai sun ce kaza, wa'in sun ce kaza, wa'in sun ce kaza, ba wai maganganun suna karo da juna ba. A'a, ba sa karo da juna. Yanzu idan ka ɗauko bihi ɗin ga wa'anda suka ce Annabi ake nufi, wanda ya karyata Annabi ya karyata Alkur'ani ko bai karyata ba? Ya karyata Alkur'ani. Wanda ya karyata Annabi ya karyata littafin Attaura ko bai karyata ba? Ya karyata. Idan ka ce a Alkur'ani ake nufi, wanda ya karyata Alkur'ani bai karyata Annabi ba? Wanda ya karyata Alkur'ani bai karyata littafin Attaura ba? Idan ka ce a littafin Attaura ake nufi, duk dai wanda ya karyata littafin Attaura ya karyata Alkur'ani. Wanda ya karyata littafin Attaura ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kafin ma zuwan Alkur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin Attaura an ba da labarin zuwansu da siffofinsu. To a yayin da wani ya ce ba haka siffar Annabi yake a cikin Attaura ba, to ya karyata Attauran, ya karyata Alkur'ani, ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin Sarki ya samu gane. To wala takunu awwala kafirin bihi, wato kada ku kasance farkon waɗanda za su kafirta da shi. A nan awwaliya ɗin za ta koma zuwa ga Ahlul Kitabi, Bani Isra'ilin da aka kira kawai, saboda ai kafin Annabi ya koma Madina ka mushrikai ba sun fara karyata shi tun a Makka ba? To a nan Allah maɗaukakin Sarki yana nufin wala takunu awwala kafirin bihi min Bani Isra'ila. Ku Yahudawan da kuke nan Madina, ku ne farkon waɗanda aka fara kiran ku zuwa gabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kada ku zamana ku ne farkon waɗanda za su kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kafirce wa Alƙur'ani, su kafirce wa littafin Attaura. A'a, ya kamata ku zamanto ku ne farkon waɗanda kuka yi imani. Saboda me? Idan kuka zamanto ku ne farkon waɗanda za su kafirce wa wannan littafin, to duk wanda ya zo daga cikin Bani Isra'ila ya bi sawunsu wurin ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani, to wato ya yi koyi da wa'annan da suke na farkon ne. Sa'an nan kuma su za su zama suna da laifi biyu: laifin wato ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma laifin koyawa mutane wannan ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga laifin su ya yawa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce kada su ɗauki iri laifi mai girma hakan nan. A madadin su ɗauki wannan babban laifi hakan nan, su ɗau laifi wato lada mai ɗumbin yawa mana, a daidai lokacin da idan suka kasance su ne farko waɗanda za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama duk wanda ya zo ya koyi da su wurin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su ladan su sun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma sun jawo mutane wurin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da imani da shi. Ko ba haka ba? To shine Allah ya ce wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku kasance farkon waɗanda za su fara kafirci, wato kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ki imani da shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, sa'annan kuma wato kada ku sayi da ayoyi na thamanan qalilan, wato da ɗan kuɗi wanda yake ƙanƙani. Idan aka ce saman, ba wai yana nufin dole sai ya zama na kuɗi ba. Idan na ɗauko yanzu wannan littafin na baka, kai ka ɗauko waya ka bani, to wannan wayar ta zamanto ita ce saman na wannan littafin, ko ba haka ba? Saboda Ina buƙatar wannan wayar, na ɗauko wannan littafin na baka, to wannan ya zamanto saman. To duk abin da za ka ba da a madadin abin da za a karɓa a wurinka, to ya zamanto wannan abin da, duk abin da ka karɓa a madadin abin da za ka ba da, to abin nan da ka karɓa shine saman na abin da ka ba da. To su kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azab bil maghfira, ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya suranta cewa yadda suka yi wurin wautansu da kuma izgilinsu da rashin hankalinsu, sun ɗauko sun maida wannan shiryar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su tamkar abin da ba sa so ne, sun fi sha'awar wani abu. Wannan ɓatar ita ce suka fi sha'awa. Wato abin da suke samu na mulkin duniya da suna a duniya da ɗaukaka a duniya da dukiya a duniya, sun gwammace su riƙe wannan matsayinsu na shugabannin mutane Bani Isra'ila, amma akan ƙarya, ya fi musu da su karɓi wannan shiryar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka sai ya zamana wannan shiryar ita suka ɗauko suka ba suka ba da, sai suka karɓo abun duniya. To Allah Maɗaukakin Sarki ce, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku ɗauko ayoyina da na baku, wato littafin Attaura, su ɗauko wannan littafin Attauran su rinka ɓatar da mutane, suna halakar da su, suna wautar da su, da zimmar suna buƙatar zamanto kullum suna da faɗa aji a saman wa'annan mutane, suna jujjuya wa'annan mutane yadda suka ga dama. Allah ya ce kada su yi haka, ba daidai ba ne. Samanan ƙalilan shine wato abun duniya. Idan aka ce menene girman wannan samanan ƙalilan, Allah ya ce samanan ƙalilan wato abun duniya, kuɗi ɗan kaɗan. Idan ka samu kuɗi da yawa za ka saida kenan? A'a, abinda Allah yake nufi da samanan ƙalilan, malamai suka ce idan aka tara maka duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya aka baka, to wannan samanan ƙalilan ne. Ba wai mulkin ƙasa guda ɗaya ba, ba yanki guda ɗaya ba, ba wani ɓangare na dukiya ba, a tattaro maka kuɗin duniyan nan ka a aza maka a gabanka, mulki kuma a baka mulkin duniya da mutanenmu da aljaninmu da dabbobinmu da kome da kome, a ce kai ne sai yadda ka ga dama da su kawai. To idan ka yadda ka karɓi wannan a madadin ka ɓoye gaskiya, ka ƙi bayyana abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyanawa, ka ɓoye wannan gaskiyan, to ka karɓi samanan ƙalilan, ka sai da ayar Allah da samanan ƙalilan. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wa iyaya fattaqun, a gare ni kaɗai za ku ji tsoron Allah. To bambancin da ke tsakani a nan, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kammala ayar da cewa wa iyaya fattaqun. A can baya Allah ya kammala da cewa wa iyaya farhabun. Menene hikimar haka? Malamai suka ce arrahabu tsoron Allah ne, amma shi tsoron Allah na rahabu a nan an game ne da Bani Isra'ila, wa'anda suke masu iliminsu da wa'anda suke marasa iliminsu, ba duk dai suna bauta wa Allah ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ce gaba ɗayansu su zamanto da wasu ilimi da marasa ilimi duk su bauta wa Allah, su ji tsoron Allah. To amma a nan da Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, sai Allah Maɗaukakin Sarki yana magana ne da masu ilimin su kaɗai. Don sabida waɗanda suka karanta littafin Attaura kaɗai suke iya sanin cewa Alƙur'ani ya gaskata Attaura ko ya ƙaryata shi, ko ba haka ba? Waɗanda suka karanta shi kaɗai suke sanin dama abin da aka siffanta a cikin Attaura shine a cikin Alƙur'ani, ko ba haka ba? To amma waɗanda suke jahilai suna iya sanin wannan? To shi yasa yanzu a nan a wannan ayar ana magana ne akan waɗanda suke masu takwa, masu ilimi. To tunda masu ilimi ne, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shikita ayar da cewa su zamanto masu takwa. Wato arrahibu da attaqiyu, attaqiyu yana sama da arrahibu. Attaqwa shine mataki na ƙololuwa da ɗan adam zai kai idan ya kasance mai bautan Allah. Matakin da zai kai na ƙarshe ya zamanto attaqiyu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce hudan lil muttaqin, shiriya ga waɗanda suke masu taqwa. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da yake yana magana da masu ilimi, sai ya ce su yi ƙoƙari su zamanto sun kai matsayi na masu taɓuwa tun da su suna da ilimi. To a nan ya kai mu ga maganan wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku karɓi, ku ba da ayoyina ku karɓi samanan qalilan, wato abun duniya, ko ba haka ba? Malamai suka ce wato ayar nan tana magana akan duk wani wanda yake yana ba da ayar Allah, yana amfani da maganar Allah, ko ya ɓoye ta, ko ya rikita mutane, ya yi amfani da wannan saboda ya samu shugabanci ko ya samu wani abu na duniya, ko dukkan su biyu, wannan mutumin ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Imamul Qurtubi da ya ɗauko bayanin a cikin littafinsa sai ya ce ƙultu, ni kuma sai na ce, wai shi Imamul Qurtubi kenan, wa hadhihi al-aya, wannan ayar da muka karanta, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, wa in kanat khassatan bi bani Isra'ila, ko da ta kasance dai, duk da cewa ta kasance ana magana ne da bani Isra'ila kai tsaye, fahiya tatanawalu man fa'ala fi'lahum, don haka wannan ayar tana fuskanta zuwa ga duk wanda ya aikata iri aikin da bani Isra'ila suka aikata. Faman akhadha rashwatan, duk wanda ya karɓi cin hanci, ala taghyiri haqqin, akan musanya gaskiya, ya ɓoye gaskiya don ya samu wani abun duniya, ya karɓi cin hanci ya ɓoye gaskiya, au ibtalihi, ko kuma ya iya ƙoƙari wurin ɓata wannan gaskiyar. Ga gaskiya ana ganinta, amma kuma tunda ya ina da ya iya turanci, ya ɗauko kalmomi ya ce ai idan aka ce kaza kaza ake nufi, ba lalle ba ne ya zama na wannan abun kazan. Ana ganin gaskiya amma ya ɓata wannan gaskiyan a gaban alƙali, ya tsaya yana ta kare mai ƙarya, da ya ƙarshe don a tabbatar wa wannan mai ƙaryan shi yake da gaskiya, mai gaskiya shine bai da ƙarya. Awimtana'a min ta'alimi ma wajaba alaihi, ko kuma ya ƙi ya sanar da mutane abin da ya wajaba a kansa ya sanar da su. Au ada'i ma alimahu, ko ya ƙi ya ilmantar abin da ya karanta na ilimi. Wa qad ta'ayyana alaihi, alhalin ko ilmantar da wannan din ya zama dole a kansa. Yace hatta ya khudha alaihi ajran, har sai ya karɓi lada akan wannan faɗin gaskiyan, ko kuma bayyana gaskiyan, ko kuma ilmantar da abin da ya wajaba, ko kuma ba da ilimin. To Imam al-Qurtubi ya ce faqad dakhala fi muqtada al-aya, ya shiga a ƙarƙashin abin da hukuncin da ayan nan ya zo da shi, bai tsaya akan bani Isra'ila ba. Da haka duk wanda ya siffantu da wannan siffar, yana ɓoye gaskiya, yana ɓoye maganar Allah, yana ƙin aiki da maganar Allah, ya ƙi ya ilmantar da mutane wai sai ya karɓi lada, to wannan mutumin ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Har Imamu Qurtubi ya kawo hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullahi la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yajid Arafa al-jannati yawm al-qiyamah. Imam al-Qurtubi ya kawo wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya koyi ilimi, ilimin da yake kuma ba a neman komai sai neman yardan Allah da wannan ilimin. Ilimin da ake neman yardan Allah da shi menene kenan? Ilimin addinin musulunci, ko ba haka ba? Ilimin Alkur'ani. To mutum ya koyo wannan ilimin, shi kuma ya koyo ilimin nan da zimmar ya samu wani abu na duniya, ba wai dan ya ji tsoron Allah da wannan ilimin ba. A'a, shi yana buƙatar ya zamanto ya samo wannan ilimin a ɗauke shi aikin gwamnati, a bashi shugabanci, a bashi kaza. Dalilin da yasa ya nemi wannan ilimin fa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to lam yajid arafal jannati yawmal qiyama, wannan mutumin idan ya so ilimin sa ya shiga duniyan nan kaf, ranar tashi alƙiyama ba zai ji kamshin aljanna ba. Kamshin aljanna ma ba zai ji ba, ba wai shiga ba. A wani hadisi Annabi ya ce kamshin aljanna idan tsakaninka da aljanna tafiya ne na shekara 70 zaka iya jin kamshin aljanna.
Tsakaninka da aljanna tafiya ta shekara 70 za ka ji ƙamshin aljanna. To wanda bai ji ƙamshin aljanna ba, kaga tsakaninsa da aljanna ya ɗara tafiyar shekara 70. A yaushe zai shiga wannan aljannar kenan? Babu ranar shiga aljanna a gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Don haka wajibi ne, wato idan mutum yana da ilimi, ilimi yana buƙatar abubuwa guda uku. Abu na farko, nemansa. Abu na biyu kuma, wato nemansa da kyakkyawar niyya, niyyar ka samu wannan ilimin, sa'an nan kuma ka nemi yardan Allah da wannan ilimin, aiki da ilimin kenan ko. Abu na uku, sa'an nan kuma ka ba da wannan ilimin. Duk yawan iliminka, idan ka zauna ka naɗe hannaye ka zauna baka ba da wannan ilimin, to wannan lokacin ka zama mai laifi, iliminka bai amfane ka ba. Idan kana da ilimin, kana koyar da wannan ilimin, amma kai da zimmar wannan koyarwan don ka samu abun duniya, to ilimin bai amfane ka ba, ya zamanto maka uquba a wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Idan ka fito neman ilimi ba da kyakkyawar niyya ba, to wannan duk Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada maka uquba mai tsanani. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Da haka sai idan muka duba, shi yasa a malamanmu a yau da muke da su a duniyan nan, idan muka duba za mu ga mafi yawa babu taƙwa, babu tsoron Allah a game da iliminsu, saboda dama ba su nemo wannan ilimin sabida su ji tsoron Allah ba. Bal duk wanda yake fitowa yana neman ilimi ne da shahada. Menene shahadar za ta baka? Da ƙarshe zai ce maka a wannan zamanin idan baka da wannan takardan, mukamin da ya kamata a baka ka taimakawa addinin Musulunci, ba za ka samu wannan mukamin ba. Me ruwanka da mukami? Me ruwanka da mukami? Ba a lizimta maka ka halakar da kanka don ka shiryar da wa'insu ba. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ce idan kaga mutane sun kangare, sun zamanto ƴan ta'adda a ban ƙasa, to a wannan lokacin ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa kawai, la yadurrukum man dalla idza tadaitum. Idan kuka yi wa'azi, wa'azin bai amfana ba, aka ce tunda baka da mukami ba za a ji maganar ka ba, Allah shi hakan ba zai cutar da kai ba. Matukar kai abin da Allah yake so, ka rabu da mutane. Don me za ka ɓata wa kanka lokaci kana son wane da wane su shiryu? Kada su shiryu mana. Idan ba su shiryu ba, me zai same ka? Kai abin da ake buƙata, kai ka shiryu. Shiryarka kuma yana alaƙa da iliminka da aiki da iliminka a karan kanka kai ɗin. To sa'an nan kuma wanda yake buƙatar ilimi ka ilmantar da shi, ka bashi wannan ilimi na tsoron Allah. Wanda bai buƙata yayi nesa da kai. Ka zauna ka ba da karatu, wanda ya ga dama ya halarci majalisi, wanda bai ga dama ba ya juya maka baya, ba ruwanka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaitu. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sai malamai suka ce, to tunda haka ne, menene matsayin koyar da ilimi don karɓar lada, ko kuma jan mutane sallah don karɓar lada? Menene matsayinsu? Dukkansu tare suke tafiya. Malamai suka tafi akan matsaloli guda uku kama haka. Imamu Zuhri da ashabun ra'ayi suka tafi akan cewa wannan ɗin ka ilmantar da ilimi ka karɓi lada haramun ne qat'an, ko ta wace fuska, sai dai ka ilmantar fi sabilillahi. Hakanan Allah ya faɗa, hakanan kuma manzannin Allah. Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa ya qaumi la as'alukum alaihi malan in ajriya illa ala Allah. Ya ku mutane, koya muku addini da nake yi ban tambaye ku malan kuɗi ba, in ajriya illa ala Allah, ladana yana wurin Allah, ban nemi lada a wurin ku ba. Annabi Hud alaihi salam ya ce ya qaumi la as'alukum alaihi ajran in ajriya illa ala alladhi fatarani. Ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajran, ban tambaye ku lada ba, in ajriya illa ala alladhi fatarani, ladana yana wurin Allah da ya halicce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ce am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Ko dai ka tambaye su lada ne, ka ce ku zo na koya muku addinin Musulunci, amma da sharaɗi kowa zai kawo kaza da kaza da kaza da kaza, sai ya zama na wannan ya zamanto abun nauyi a gare su, ba za su iya badawa ba. Allah shi hakan ma bai kasance ba, baka tambaye su komai ba. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya azawa annabawan Allah kada su karɓi ƙwandala a hannun wani bisa ga Wai sunar za su koya masa addinin Allah, Allah ya haramta musu. To suka ce don haka addinin Musulunci an gina shi akan a karantar da shi, a ilmantar da shi akan kyauta, ba a karɓan koda kwandala. An gane ko? Imam Abu Hanifa da wa'yansu daga ciki suka tafi akan cewa a'a, hakan makruhi ne, ka karɓi lada akan koyar da Alƙur'ani ko wani ilimi na addinin Musulunci makruhi ne. Amma Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal da da yawa daga cikin malamai jumhur, su suka fi yawa ma, suka tafi akan cewa hakan ya halatta, ya halatta. Wato suka kawo dalilai da hujjoji da ƙa'idoji. Ƙa'idar ita ce kawai, abu na farko, ya zamana wato koyar da ilimi bai zama wajibi a kanka ba, bai ayyana a kanka ba. Ta yadda za a yi koyar da ilimi ya zama ya wajaba a kanka, a ce yanzu mutanen anguwan nan kakkaf babu malami sai Malam Jamilu, suna buƙatar kuma su san addinin Musulunci. To an samu sharaɗi na ɗaya, ya zamana ba da lokacin da za ka ba da wurin ba su wannan ilimi na addinin Musulunci ba zai shiga lokaci na sana'arka ba, don saboda ai kai ɗan adam ne. Malam Jamilu, a matsayinka na malami kana buƙatar abinci, kana buƙatar abin sha, kana buƙatar tufafi, kana da iyalai, duk za ka tanadar musu wa'annan abubuwa. Wataƙila za su yi lafiya, za su yi rashin lafiya, kana buƙatar kuɗin asibiti da ire-irensu, ko ba haka ba? To yanzu koyar da wa'annan mutanen ya shinye maka lokaci guda gaba ɗaya, ka koma ka zamanto waliyi kenan, waliyin da bai cin abinci bai sha. To ko kuma idan kai ka zamanto haka, yanzu iyalanka ma za su yadda da wannan? Ina ganin ba za a baka aure ba. Daga nan matanka gaba ɗaya watsewa za su yi, kai kuma daga nan ba za ka samu aure ba, ko ba haka ba? Kamar a yau yanzu idan malami ya je neman aure, za a ce zai ciyar da ita shokko, saboda shi malami ne, an raina shi. To daga ƙarshe haka za a zamanto. Wannan kuma an tozartar da malantarka, an tozartar da addininka. Kai gidanka sun yi wa kawai, haka nan gidan malamai yake. To ai kaga ko ba za ka samu wanda zai zauna da kai. Da haka ana buƙatar idan ya zamana zai shiga cikin lokacinka, abu na farko ya zamana baitul mali su za su ɗauke maka nauyin abincinka da abin shanka da kai da iyalinka, bi ma'ana gwamnati su za su ɗauka maka wannan nauyin. Idan gwamnati ba za su iya ba, kamar yadda muke a yanzu, gwamnati ba na musulmai ba ne, gwamnati ne na tsagut, ko ba haka ba? To ba ruwanta da addini, ba ta ma da wani addini, bare ma ta danganta kanta da addinin Musulunci, ko da addini na kafircin ma ba ruwanta da shi. Ita gwamnati ne kawai mai zaman kanta, ita ma wani ta danganta kanta, wato wani Allah ne mai zaman kansa, tunda tana umarni akan abin da Allah bai so, tana hani akan abin da Allah yake so. To ba suna kafada da kafada da Allah ba? To idan irin wannan gwamnati ne, to su taron wannan al'ummar su za su ɗauke maka wannan nauyin. Wannan ya kawo tarar da sisi a haɗa, a ɗauke maka nauyi, kai kuma ka zauna ka ba su ilimi na addinin Musulunci, don ya zama dole a kanka, babu wani malami. Ina mata an gane. To wannan sharaɗi kenan. Abu na gaba, idan ya zamana ba haka ba, a'a, ba kai ne kaɗai malamin ba, akwai malamai da yawa, ko kuma a'a, lokacin da zaka ilmantar da su ɗin bai shafi lokacin sana'arka ba, su sun neme ka, misali ka ba su lokaci na zuwa su ɗau karatu kowane lokaci, su za su ba da lokutansu. Allah bashi idan Zaidu zai iya zuwa a yau, Amru ba zai iya zuwa ba, ko kuma a'a, Zaidu da Amru gaba ɗaya su ƴan kasuwa ne, kamar yadda ake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ƴan kasuwa biyu suna gida ɗaya ko suna da fahimtar juna a tsakaninsu, suka ga gaba ɗayansu biyu ɗin nan ba za su iya zama a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sukan yi wata ƙa'ida. A yau Zaidu zai zauna a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Amru ya tattara kayan kasuwancin su gaba ɗaya ya tafi da su kasuwa, ya je ya musu cinikayya. Idan ya dawo shi Amru, sai Zaidu ya koya masa abin da ya karanta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Amru ya kawo riban da aka samu, sai su raba. Gobe shi kuma Zaidu ya tafi, Amru ya zauna. Hakanan suke yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wa'anda ba su iya zama dindindin a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna gudun kuma kada wani abu na ilimin addinin Musulunci ya kuɓuce musu. To sai a rinka yin haka, an gane ko? To wannan sa'ilin Wato kai ɗin Malam Jamilu, dole ne ka ba su wani lokaci da za su rinka zuwa suna koyon addininsu, addinin Musulunci. Dole ne ka ba su wannan lokacin, saboda bai yi karo da lokacin sana'arka ba. Amma idan ya zamana akwai sauran malamai da yawa, to wannan ma lokacin abun bai zama wajibi a kanka ba. Duk abin da bai zama wajibi a kanka ba, to ya halatta ka karɓi abin da ya sawwaka na wannan. Sa'an nan kuma abu na gaba, ana la'akari da lokaci da kuma mahalli inda za a je a ba da wannan darasin. Yanzu kamar zamanin da muke a yanzu, alal misali, masu karatu suka ce, to muna buƙatar za mu yi karatu ranaku kaza da kaza da kaza, daga lokaci kaza zuwa kaza, kuma a gu kaza za mu taru mu yi wannan karatu. To kaga wannan gurin idan yana da ɗan tazara, ana buƙatar a ba Malam Jamilu kuɗin mota na hawa ya je a lokacin da zai dawo, ko kuma kuɗin da zai sa mai a cikin abun hawansa kafin ya je ya dawo, ko ba haka ba? Tun da su suka zaɓi wuri, sa'an nan a yi la'akari da lokacin da suka zaɓa, wannan lokacin ya dace da lokacin da Malam Jamilu zai iya ba da lokacinsa kyauta ko bai dace ba. Idan bai dace ba, dole a duba, to menene Malam Jamilu yake yi a wannan lokacin da yake ba zai iya ba? Yana zuwa neman abin shi ne. Abin da yake samu a kowace rana idan ya fita ya kai ₦1,000? Eh, ya kai ₦1,000. To za mu rinka tara masa ₦1,000 kawai ya daina zuwa wannan, ya zo ya bamu ilimi. To wannan lokacin idan suka baka kuɗin man nan da kuɗin wannan lokacin naka, ba za a ce haramun ba. Malamai sun yi ittifaqi akan wannan, babu matsala, saboda lokacin ka aka shiga. Ina mata an gane. To a haka malamai suka daddale wannan matsalar. Idan ya zamana zai shiga lokacinka da kake neman abincinka, to wajibi ne a ɗauke maka wannan, idan gwamnati ne, idan al'umma ce ta musamman. Sa'an nan kuma akwai bambanci tsakanin wannan ilimin ya zama wajibi a kanka ko bai zama wajibi a kanka ba, ya ayyana kai ne kaɗai malami ko bai ayyana ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane, saboda mutane da yawa a yau suna wannan matsalan gurguwar fahimta. Da zaran mutum ya kawo ɗalibi a makaranta, aka ce ana buƙatar a ba da abu kaza da kaza, sai a ce, ah, kaji malaman nan da yawan sun kuɗi. Da ba ilimi ba kyauta ake badawa ba, amma yanzu ya zama kuma ana ba da kuɗi mai ɗumbin yawa. Ya ba za ka ba da ba? Ya ba za ka ba da ba? Shi malami an ce maka kawai sai ya zauna shikenan, sai ya rinka shin karatunsa? Ai karatu ba abin shi ba ne, ba abin sha kuma ba tufafi ba. Shi ma malami yana da bukatu kamar yadda kake da bukatu. Shi ma malami yana buƙatar kwanciya a cikin AC kamar yadda kai ma kake buƙatar kwanciya a cikin AC, ko ba haka ba? Wataƙila ma kwanciya a cikin AC na malami shi yana da lada, kai baka da lada. Shi malami idan ya kwanta a cikin AC ya samu lafiyansa, wataƙila ma wannan AC yana hura shi yana nafilfilu, kai kuma ka kwanta kawai daga bacci sai bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baccin malami ya fi ibadar jahili. A yayin da ya kwanta a cikin AC nan yake bacci, kai kuma kana nan kana tsaye kana ibada, shi wannan malami ya fi ka lada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don me shi bai da bukatu kaman kai? Sa'an nan min babi aula ma a ilimin duniya ka je ka batar da dubbai ko miliyoyi, amma a ilimin addinin Musulunci min babi aula ya kamata duk abin da ka ba da a ilimin duniya ka ninka shi a wurin ilimin addinin Musulunci. Tun da dai kana da halin, in baka da hali shikenan, ba wanda zai ce maka dole. Yanzu idan mutum bai da hali ya je neman ilimi, a lokacin da mutane suka haɗa kuɗi suna neman ilimi, ba za a ce a'a, wane kada ya shiga wannan majalisin saboda bai biya ba. Bai da hali, don me za a hana shi? Dukkan kuna karatu. Wannan ya saba wa ƙa'ida na karantarwar addinin Musulunci. Idan yana da halin ya ba da, idan bai da hali ya zo ya zauna. Haka nan addinin Musulunci yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Duk majalisin da za a ce sai wanda yake da kuɗi kaɗai zai zo ya yi karatu a wannan majalisin, to majalisi ne na Iblis, majalisi ne na Iblis, ba majalisi ne na malaman Allah da manzan Allah ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka a nan wannan ayar, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Gaba ɗayan mu, mu da muke rayuwa a yau da waɗanda za su zo nan baya, mu yi hattara game da wannan ayar, kada mu fada akan a cikin siffa na Bani Isra'ila. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. An koma, wato ayoyin suna magana akan Bani Isra'ila. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku shuɗanya alhaqqa gaskiya bil batil da ƙarya, wa taktumul haqqa sai ku ɓoye wannan gaskiyan, wa antum ta'lamun alhalin ku kuna da masaniya. A nan da Allah maɗaukakin sarki ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa, akwai buƙatar wa'in suka ce wa taktumul haqqa yana alaƙa ne, wato adafi ne akan wala talbisul haqqa. Don haka hukuncinsa shi wa taktumul haqqa hukuncinsa sukuni ne a ƙarshensa, jazma. Sabida me? Sabida wala talbisu wala taktumu, ko ba haka ba? Wala taktumu, tunda talbisu sai ka ce taktumu, don asalin kalmomin yadda suke talbisuna da taktumuna suna daga cikin af'alul khamsa wa'anda malaman lirabi suke cewa akan musu jazma, akan musu nasba, wato fataha da kuma sukuni ta hanyar shafe nunin da ke ƙarshen su. Su ne yaf'aluna da taf'aluna da yaf'alani da taf'alani da taf'alina. To idan kana so ka musu sukuni ko ka musu fataha a ƙarshen su, sai ka shafe wannan nunin, ba za a ji wannan nunin ba. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah ya ce fa in lam taf'alu walan taf'alu, kaga taf'aluna taf'aluna ne. Fa in lam taf'alu, shi lam yana jazma kai tsaye, an gane. Yanzu taf'alu din an masa jazma ne. Amma da Allah ya ce walan taf'alu, shi kuma lan yana nasba ne. To sai aka gane lam taf'alu na farkon nan, taf'alu na farkon nan yana da jazma, yana da sukuni. Taf'alu na biyu kuma yana da fata sabida harufan da ke kafin su. Amma a nan da aka zo wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa, sai aka yi adafi da wawi kawai, ba a kawo wani harafi a taktumu din wanda ke nuna cewa a'a nasba za a yi ko kuma jazma. Don haka waɗansu malamai suka ce wala talbisul haqqa bil batili wala taktumul haqqa. Don haka sai ya zama na talbisu da taktumu gaba ɗayansu jazma za a musu saboda la'in nan da ta zo na hani, la nahiya. Wa'in suka ce a'a, shi wannan taktumu ɗin za a masa nasba ne. Abun nufi wala talbisul haqqa bil batili wa an taktumul haqqa, sai ya zamana an masa nasba. To abun da za a gane wai idan bambancin tsakanin idan aka masa nasba ko kuma aka masa jazba shine Allah maɗaukakin sarki yana faɗin, wato idan aka masa jazma, wato laifuka ne guda biyu a haɗe da juna, wato an mai da laifukan nan guda biyu gaba ɗaya abu ne guda ɗaya. Kada ku aikata wannan abu, wala talbisul haqqa, kada ku shuɗanya gaskiya bil batil da ƙarya, wala taktumul haqqa wa an taktumul haqqa. Hakan sai ya kai ku ga saboda shuɗanya gaskiya da ƙarya kun ɓoye wannan gaskiyan, ko ku ɓoye gaskiya. Dama kun shuɗanya gaskiya da ƙarya saboda kada a gane ina gaskiya take, kamar yadda yake abu ne sananne a cikin al'amarin Yahudawa, ɓoye gaskiya da ƙarya, su shuɗanya gaskiya da ƙarya. Wanda yake mai ƙaramin sani ba zai taɓa gane ina gaskiya take ina ƙarya take ba. Kamar yadda muke ganin al'amari na 'yan ta'adda a yau, kamar waɗannan masu kisan mutane, ka kasa gane wai ina al'amarin ya taso, menene musabbabin wannan abun, ina gaskiya take, su ɗin ne suke da gaskiya ko kuma a'a waɗanda ake kashewan su suke da gaskiya. Ka kasa gane al'amari, sun cuɗanya gaskiya da ƙarya, ba za ka gane ba. Sai waɗanda suke haziƙai a cikin ilimi su suke gane cewa wannan aiki ne na Yahudawa, abinda suka sani aka san su da shi kenan. Kun ga Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana sirrin su a cikin Alƙur'ani.
Shi ne dalilin da ya sa ba Yahude bai ƙauna Alƙur'ani, bai ƙaunar makarancin Alƙur'ani, don zai gane wayonsa. Duk inda ya ɓullo, malamin addinin Musulunci zai gane wannan ɗin ba Yahude ne. Idan ya sa farin kaya ma a gane shi, baƙin kaya ma a gane shi, ja ma a gane shi, ya sa hula ma a gane shi. Wannan sai wanda ya karanta Alƙur'ani. Duk iliminsu yana cikin tafin hannunka. Don haka kada mu yi watsi da Alƙur'ani. To idan ko kashe wala talbisul haqqa wala taktumul, wala talbisul haqqa bil batili wala taktumul haqqa, a matsayin na taktumu din, wato an masa jazma shi ma. To wai manya-manyan laifuka ne guda biyu, kowane guda ɗaya kada ku aikata. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya hane su game da aikata kowane laifi guda ɗaya a cikin laifukan nan. Laifi na farko shine wala talbisul haqqa bil batili, kada su shuɗanya gaskiya da ƙarya, saboda shuɗanya gaskiya da ƙarya zai jawo halakar da mutane masu ɗumbin yawa. Laifi na biyu shine wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya kuma. A duk inda gaskiya take ku bayyana ta, kada ku ɓoye ta. To idan mutum ya aikata wa'annan guda biyu ɗin, ya aikata manya-manyan laifuka guda biyu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Shi yasa sai Allah ya ce wa antum ta'lamun, alhalin ku masu ilimi ne, ba jahilai ba ne. Da jahili ne ya aikata abu, akan iya ɗan bashi uzuri a ɗaga masa ƙafa, ko ba haka ba? Don haka ku ba jahilai ba ne, kun yi ne da gangan. To duk wanda ya aikata laifi bisa da gangan, to dawansa akan hanya yana da wahala sama da mutumin da yake saɓon Allah bisa ga jahilci. Mutumin da yake saɓon Allah akan jahilci, a ran da ya gane gaskiya ana fatan shiryuwarsa. Amma wanda ya san gaskiya ya take ta, to wa zai zo ya gaya masa wannan gaskiyan? Idan ka zo masa da gaskiya, watakila ka ya fi ka sanin wannan gaskiyar. Idan ƙoƙarinka za ka masa wa'azi, ya fi ka iya salo na magana na wannan wa'azin ma. To ya za a yi ka ganar da shi, ka fahimtar da shi har ya dawo daga ya bar wannan sabon Allah da yake ya dawo akan tafarki? Yana da wahala. To shi yasa su Yahudawa ɓatarsu ɓata ne na da gangan, na inadi, da kuma suna da ilimi da kuma girman kai. Da haka dawowansu akan hanya yana da wahala. Shi yasa Allah ya ce qalilan ma yu'minun, wato masu imani a cikin suna da ƙaranci matuƙa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil. Menene shuɗanna gaskiya da ƙaryan? Malamai suka ce daga wani ɓangare na Yahudawa sai suka tara mutanen suka ce, kun ga lallai wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam innan annabin Allah ne da gaske, haka muka karanta a cikin littafin Attaura. Amma abin da muka karanta dama shine shi an aiko shi ne zuwa ga Larabawa da sauran mutane. Mu kuma Bani Isra'ila ba annabi ba ne a gare mu, don haka mu tsaya akan abin da annabawan suka kawo mana. To sai suka tsaya haka, kaga sun shuɗanya gaskiya, sun faɗi gaskiya a gefe guda, sa'an nan kuma suka kawo ƙarya a gefe guda, sun shuɗanya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wala talbisul haqqa bil batil. Sa'an nan kuma suka ƙirƙiro daga cikin addinansu akwai Yahudanci, akwai Nasaranci. Suka ce wa'annan ma wai addinai ne, Yahudu da Nasara. Wa antum ta'lamun, alhalin ko kuna sane da cewa addinin Yahudanci ƙirƙiro shi kuka yi, addinin Nasaranci ƙirƙiro shi kuka yi. A Allah Maɗaukakin Sarki addinin Musulunci shine kaɗai addini. Da Allah Maɗaukakin Sarki ce inna anzalna taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu. Ko ba haka ba? Annabiyuna alladhina aslamu, annabawan da suke waɗanda suke musulmai. Babu wani annabi ba Yahude, babu wani annabi ba Nasare. Duk bayan waɗannan annabawan ne mutanensu suka ƙirƙiro waɗannan sunayen suka danganta zuwa ga waɗannan annabawan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Don haka wannan shuɗanya gaskiya ne da ƙarya. Wani lokacin kuma su ce a'a, ai da addinin Musulunci da Yahudanci da Nasaranci gaba ɗaya addinai ne waɗanda suke ana bautawa Allah akai, kamar yadda dai mutanenmu suka zamanto a yau. Kowane ɓangare an ɗauke shi a matsayin addini, alhalin ko ƙarya ne. Addini guda ɗaya ne a wurin Allah. Wajibi ne kowa ya yi imani da wannan kuma ya aiki da shi. Inna dina inda Allahil Islam.
Lalle addini a wurin Allah addinin Musulunci kawai shine zaɓaɓɓen addini a wurin Allah. Duk wanda ya bauta wa Allah maɗaukakin sarki, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya bauta wa Allah maɗaukakin sarki akan wani addini ba addinin Musulunci ba, to ranar tashi alƙiyama yayi asara. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah maɗaukakin sarki ce fataktumul haqqa, sai ku ɓoye wannan gaskiya na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke a cikin littafinku na Attaura da Linjila, sai ku ɓoye waɗannan siffofin, wa antum ta'lamun, alhalin ku kuna sane da hatsarin da ke tattare da ɓoye gaskiya. Sun fi kowa sanin hatsarin da ke cikin wannan ɓoye gaskiya. Wato manufarsa shine halakar da al'umma. Idan ka halakar da al'umma, ka hana su bin Allah da manzannin Allah, da ƙarshe ina ka kai su? Wutan jahannama. Yanzu akwai mutumin da yake buƙatar ya ga ya tara mutane gaba ɗaya ko a duniya ya sa su a cikin wuta? To ina ga azabar Allah. Wato ƙoƙari suke a wannan lokacin, kamar Allah yana gaya musu, abin nan da kuke yi, kuna tattara mutane ne kuna tura su a cikin wuta. Wannan kuma duk wanda yake da ɗan wani ɓangare na tausayi a cikin zuciyarsa ba zai yarda da wannan ba. Ko da mutum ɗaya ne kaga ya faɗa a wuta, ya kamata ka kuɓutar da shi. Min babi aula ya zama na kai in ne kai kake saka mutane a cikin wannan wutar. Wa antum ta'lamun, kun san illan da ke ciki, zai jawo wa mutane su shiga wutan jahannama. Sa'an nan kuma kun san illan da ke, wato azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadawa duk mutumin da yake da irin wannan siffar, ya shakuɗa gaskiya da ƙarya, ya ɓoye gaskiya. Kun san azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadawa wa'annan mutanen. Sa'an nan kuma kun san zahirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don Allah Maɗaukakin sarki ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kamar yadda idan ka ga ɗanka ba za ka taɓa faɗawa a cikin wata shubuha na rashin gane ɗanka ne ko ba ɗanka ba, to haka nan suka san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka suka ɓoye wa mutanensu don kada mutanensu su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ce kada ku aikata hakan nan, haka nan ba daidai ba ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsayar da sallah, sallan da musulmai suke yi kuma ku yi irin wannan sallar. Wa atuz zakata, sa'an nan ku ba da zakka irin zakkar da musulmai suke badawa. Warka'u ma'ar raki'in, daga nan kuma sai ku yi ruku'i tare da masu yin ruku'i. Ita tsayar da sallah mun riga da mun yi bayanin ta a farkon Bakara da Allah ya ce allazina yuqimuna salata. Ana nufin mutum ya tsayar da sallah, wato ya yi ta bisa ga sharuɗanta da rukunanta da kamalan duk abubuwan da ake buƙata a cikin wannan sallah. Shi yasa a daidai wannan ayar Imamul Qurtubi da ya ɗauko wannan ayar ya kawo bayanin sallah daga farko har ƙarshe. Idan ka karanta wannan babi kaɗai ya ishe ka ka gabatar da sallar ka. Duk wata matsala, hatta limanci da mamu da komai da komai, sadda ya zayyano su a cikin wannan littafin. Don ya ce to ya gwada wa mutane ne yadda ake sallah. Wanda ya san sallah akan wannan siffar to ya tsayar da sallah, wanda ko bai san sallah akan wannan siffar ba to wannan mutumin bai cikin masu tsayar da sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Don su ɗin zakkarsu ba yadda Allah Maɗaukakin sarki ce a ba da zakka haka suke ba da zakkan ba. Sa'an nan kuma idan masu malamansa suka ce a kawo zakka, a tara zakka, idan aka zo aka tara zakkan sai malami ya zauna a kai ya yi rubda shiki, ko ba haka ba? Sa'an nan sai a koma ana ta zagin gwamnati da ma'aikatan gwamnati, a ce wane ya saci kuɗi kaza, ya saci miliyoyin kaza, amma shi ɗin ma idan aka tara masa zakka ya raba al'umma sai ya zauna akan wannan kuɗi. Ba haka malaman da yawa suke a yau ba? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wato kuɗi yana da illa sosai. Da zaran an ce wai kai ne za a tara wa kuɗi ka raba wa mutane, to wallahi abun bai tsaya ga malami ko ba malami ba, abun yana da hatsarin gaske. Shi yasa masu tsoron Allah daga cikin malamai ba sa ma yadda da wannan amanar. Idan kuka tara kuɗi za ku raba, ku kai hannu wani, kada ku ajiye a hannuna. Idan kuka ajiye a hannuna ko gana ina canje-canje, to wannan laifinku ne. Ya kamata a aza a hannun wani, sa'an nan kuma a sa ido. Abu komai yana buƙatar kulawa. Wani lokaci ko da wani yana buƙatar yi almundahana, amma ya san komai yana nan a tsare a rubuce, za a bi diddigi a gane idan ya yi almundahana kuma za a hukunta shi, to ba zai yi ba.
To ana buƙatar idan aka damƙa a hannun wanda ake zaton zai kyautata, wato zai yi riƙon amana, a rinƙa bin diddigi, kada a ƙyale shi. Duk abin da ya yi hakan ya dace. Ina fata an gane. Idan ya zo zai ba da kwangila, to daga nan kuma sai ya zaɓo waɗanda suke dama abokannansa. Menene percentage na wannan kwangilan? Sai an fara badawa kafin ma a ba da wannan kwangilan. Shi mai ba da kwangila wai shi zai yanke kuɗin wannan kwangilan. Ina aka taɓa iri wannan? Idan aka yi wannan, ai ba za a yi adalci ba. Abin da ake saida shi ₦5,000, sai ya zo ya sa masa 50,000. Ba an ce duk abin da ya yi daidai ba? Ba a bibiya, ba a dubawa. To shikenan, ya sa 50,000, ba shikenan sai ya kwanta a kai ba. Da ƙarshe ya ɗauko kamfaninsa ya sa mata wani suna daban, sai ya ba kamfaninsa sai su yi aiki. To duk ire-iren waɗannan abubuwan suna nan. Don haka wato malaman Yahudawa su suka fara ire-iren waɗannan abubuwan. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tsawata musu: wa aqimus salata wa atuz zakata, ku rinƙa ba da zakka yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. Ita zakka kuma akwai mutanen da ya haramta a ba su zakka. Idan mutum yana da wadatar da shi ma zai iya fitar da zakka, babu dalilin karɓan zakka. Babu dalilin karɓan zakka, ko da ka karɓi ba haƙƙinka ba ne. Idan aka ba ka zakka, misali, kai ka san ka fi ƙarfin zakka, to ka tabbatar da wannan zakkan da aka baka ka sada ta ga hannun waɗanda suka cancanta su ci zakka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane da illan da ke ciki. Ina ganin sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.